Halayyan da mata suke yi wanda bai kamata yanzu a daina ba su, a dinga ba su uzuri ba, wanda kawai in ka ga budurwa ko wacce kake nema ko wacce kake soyayya da ita tana yin wa'annan halayyan, my brother, rabu da ita, rabu da ita, tattara ta ka watsar. Mata da yawa ga sunan barkatai, kar ka tsaya. Saboda me? Wannan kuskuren da zaka yi ka zauna da ita, ka yi rayuwa da ita, ka ce zaka yi jihadi, zaka yi waye waye waye, zaka ja ma kanka tashi hankali bayan ka yi aure. Saboda me? Ba za ma ta natsu ba ne ba, ba za ma ta canza ba ne ba. So idan ka ga wa'annan abubuwan, don't even think twice, kawai tattara ta ka watsar. Abu na farko shine yarinyar da zaka ga kuna tare da ita, kawai wai wata rana kawai sai ka ga mamanta ta kira ta, wai in zaki dawo gida ki biyo min da kaza, ko kuma mamanta dinga mata list, ina son kaza, ina son kaza, kuma ta san ba aiki yarinyar nan take yi ba, ba wani business yarinyar nan take yi ba, kuma a ce in zaki zo ki zo da kaza, ko ki siyo kaza, ko kuma ina son kaza, ko kuma ka ji yarinya tana mamana ta ce min tana son kaza, tana son kaza, tana son kai. To wallahi ka guje yarinyar nan, guje ta, kar ka aure ta. In ma kana niyyar aure ta, kar ka aure ta. In ma kana son serious relationship da ita, tattara ta ka watsar. Abu na biyu shine yaran da ba sa tsoron iyayensu, ba sa tsoron iyayensu. Saboda me? Gani suke ai su suke ciyar da iyayensu, da haka iyayensu ba su da sai a kansu, za su iya fita a lokacin da suka ga dama, za su iya zuwa duk inda suka ga dama, za su iya kowane irin shiga, ba sa tsoro, ba sa jin kunyan iyayensu. To ka guji irin wannan matan. Mata na uku shine matan da ba sa son sallah. Wai kai kana soyayya da mace, ba ka ganin alamar tana sallah, kuma ka tabbatar ba ta sallah. Yadda kake tare da mutum zaka ga alamar yana son sallah ko baya sallah. Akwai mata da yawa da ba sa son sallah, wai su dinga fakewa aljanu ne ba sa son sallah. Ƙarya suke yi, su ne ba sa son yin sallah. Don haka wannan matar tattara ta ka watsar. Mace ta gaba shine wata ta dinga tana da tara abokanai maza, abokananta maza ne duka maza. Wannan kar ka mata uzuri, kawai sallame ta. Ko kuma budurwar da kaga cewa tana da ƙawaye yan iska, karuwai, duk ƙawayenta karuwai ne, yan iska ne. Ko da ce ita ba yar iska bace ba, in dai tana tara ƙawaye yan iska, to kawai abin da society da kuma mutane su kallanta, kawai ita ma yar iska ce, kuma wata rana su iya ja ra'ayinta. So kai ma, kai da kake soyayya da ita, kai ma sunan ka dan iska, saboda abin da a dinga kallon ka kenan, kana soyayya da yan iska. So dan gudun bacin suna, la ka kusanci irin wa'annan mutanen, sallame ta in tana cikin rayuwanka. Yawwa, kar ka cewa dan kana bala'in santa ba ka iya rabuwa da ita ba, rabu da ita, zaka samu wata. Sai macen da ba za ta neme ka ba sai tana buƙatan kuɗi, ko tana buƙatan ka warware mata wani matsala, ko ka biya mata wani buƙata nata, kawai lokacin kake da amfani. Ka guje ta, ba ta da amfani ita ma cikin rayuwanka. Ko kuma macen da zaka ga cewa ba ta hoto a gidansu ko kuma a wurin decent place, kullum hotonta a hotel ne, kullum hotel, duk za ka ga hotonta a hotel ne, malam, rabu da ita. Wannan ba mutum mai kirki bace ba. Ko da ce mutum mai kirki ce, sai ka tabbatar cewa ya ne aiki ne yake kai ta, ko kuma wani uzuri, ko kuma wani, amma haka kawai randomly ki dinga kama hanya kina tafiya hotels kina wannan, rabu da ita. Ko kuma mutum da ta aure namiji fiye da biyu. In kika aure ɗaya kika rabu da shi, za a iya baki uzuri a ce eh, tsautsayi ne, ko kuma rasuwa yi, ko kuma wani abu makamancin haka. Na biyu kuma kin rabu da shi, a'a, abin ya fara yawa, kuma a zo a ce na uku ki zo. Ai wallahi duk mace da ta aure fiye da ɗaya, biyu, to ba ta da hali ne, mugun hali ke gare ta, don haka ka guje ta. Ko kuma mace da take da history din bin maza, ko ta taɓa bin maza ta daina, ko kuma tana bin su, ko kuma me, kuma ka sani, kuma ka ce za ka yi jihadi. To irin wannan jihadin yanzu baya aje wa'annan matan. Wallahi matan da ba karuwa ma ka aure sun zo suna waya da samarin su na baya, balantana karuwa da ta riga da ta sanya duniya yake ciki. To zaka ja ma kanka bala'i kuwa. Ka je ka aure ta, wallahi ta tada maka da hankali, ta dinga bin mazanta hankalinta kwance, ko kuma mutane su dinga maka kallon ai sun ci sun kare sun barka, sun ba ka saura, babu mutunci, babu kima a cikin lamarin. So don haka in ba wai so kake ka nemi tashi hankali ba, kana kallon wa'annan abubuwan, kana ganin wa'annan alamomin, ku daina bari so yana rufe muku idanu. Maza, ku daina bari so yana rufe muku idanu, ku kasa gane zahirin abin da ke faruwa, ko ku ɗauka ma kanku jaraba. Allah ya samu dace. Ko kaga tana sa kaya, tana expensive, tana sa kaya fiye da samayyanka ko samayyar gidansu. Za ga 'yar talaka kullum cikin canza sababbin kaya take yi, sababbin takalma, sababbin gilalluka, ba ta zama, ba ta waye waye. To my brother, rabu da ita. Wannan abun kai ba sai an gaya maka ba, akwai waɗanda suke kulawa da ita. Yawwa, akwai wanda suke kulawa da ita. Sai kuma na gaba, sai waɗanda suke son yin rayuwa fake life, yani yin rayuwan da in dora ma kansu, kai kansu inda Allah bai kai su ba. Za su iya yin komai saboda me? Su kai kansu inda Allah bai kai su ba, ko kuma su dinga dora maka kawainiyan da kai ya yi ƙarfin ka.
Su dinga billing ɗinka, su dinga ba ta da godiyan Allah, ba ta da iya wannan godiyan Allah, wannan abin za ta cewa eh, wanda abin da take da shi ya ishe ta, ko kuma ɗan kaɗan ɗin take samu zai iya wannan ɗinta. To ma na rabu da ita, don irin wannan ka aure ta ka shiga uku, ka lalace. Don haka maza to.
Wanda kawai in ka ga budurwa ko wacce kake nema ko wacce kake soyayya da ita tana yin wa'annan halayya, my brother, rabu da ita, rabu da ita, tattara ta ka watsar. Mata da yawa ga sunan barkatai, kar ka tsaya. Saboda me? Wannan kuskuren da zaka yi ka zauna da ita, ka yi rayuwa da ita, ka ce zaka yi jihadi, zaka yi waye waye waye, zaka ja ma kanka tashi hankali bayan ka yi aure. Saboda me? Ba za ma ta natsa ba ne ba, ba za ma ta canza ba ne ba. So idan ka ga wa'annan abubuwan, don't even think twice, kawai tattara ta ka watsar. Abu na farko shine yarinyar da zaka ga kuna tare da ita, kawai wai wata rana kawai sai ka ga mamanta ta kira ta, wai in zaki dawo gida ki biyo min da kaza, ko kuma mamanta dinga mata list, ina son kaza, ina son kaza. Kuma ta san ba aiki yarinyar nan take yi ba, ba wani business yarinyar nan take yi ba. Kuma a ce in zaki zo ki zo da kaza, ko ki siyo kaza, ko kuma ina son kaza, ko kuma ka ji yarinya tana mamana ta ce min tana son kaza, tana son kaza, tana son kai. To wallahi ka guje yarinyar nan, guje ta, kar ka aure ta. In ma kana niyyar aure ta, kar ka aure ta. In ma kana son serious relationship da ita, tattara ta ka watsar. Abu na biyu shine yaran da ba sa tsoron iyayensu. Ba sa tsoron iyayensu saboda me? Gani suke ai su suke ciyar da iyayensu, da haka iyayensu ba su da sai a kansu, za su iya fita a lokacin da suka ga dama, za su iya zuwa duk inda suka ga dama, za su iya kowane irin shiga, ba sa tsoro, ba sa jin kunyan iyayensu. To ka guji irin wannan matan. Mata na uku shine matan da ba sa son sallah. Wai kai kana soyayya da mace, ba ka ganin alamar tana sallah, kuma ka tabbatar ba ta sallah. Yadda kake tare da mutum zaka ga alamar yana son sallah ko baya sallah. Akwai mata da yawa da ba sa son sallah. Wai su dinga fakewa aljanu ne ba sa son sallah. Ƙarya suke yi, su ne ba sa son yin sallah. Don haka wannan matar tattara ta ka watsar. Mace ta gaba shine wata ta dinga tana da tara abokanai maza. Abokananta maza ne duka maza. Wannan kar ka mata uzuri, kawai sallame ta. Ko kuma budurwar da kaga cewa tana da ƙawaye 'yan iska, karuwai, duk ƙawayenta karuwai ne, 'yan iska ne. Ko da ce ita ba 'yar iska ba ce ba, in dai tana tara ƙawaye 'yan iska, to kawai abin da society da kuma mutane su kallanta, kawai ita ma 'yar iska ce, kuma wata rana su iya ja ra'ayinta. So kai ma, kai da kake soyayya da ita, kai ma sunan ka dan iska, saboda abin da a dinga kallon ka kenan, kana soyayya da 'yan iska. So dan gudun bacin suna, la ka kusanci irin wa'annan mutanen, sallame ta in tana cikin rayuwanka. Yawwa, kar ka cewa dan kana bala'in santa ba ka iya rabuwa da ita ba, rabu da ita, zaka samu wata. Sai macen da ba za ta neme ka ba sai tana buƙatan kuɗi, ko tana buƙatan ka warware mata wani matsala, ko ka biya mata wani buƙata nata. Kawai lokacin kake da amfani, ka guje ta, ba ta da amfani ta ma cikin rayuwanka. Ko kuma macen da zaka ga cewa ba ta hoto a gidansu, ko kuma a wurin decent place, kullum hotonta a hotel ne, kullum hotel, duk za ka ga hotonta a hotel ne, malam, rabu da ita. Wannan ba mutum mai kirki bace ba. Ko da ce mutum mai kirki ce, sai ka tabbatar cewa ya ne aiki ne yake kai ta, ko kuma wani uzuri, ko kuma wani, amma haka kawai randomly ki dinga kama hanya kina tafiya hotels kina wannan, rabu da ita. Ko kuma mutum da ta aure namiji fiye da biyu. In kika aure ɗaya kika rabu da shi, za a iya baki uzuri a ce eh, tsautsayi ne, ko kuma rasuwa yi, ko kuma wani abu makamancin haka. Na biyu kuma kin rabu da shi, a'a, abin ya fara yawa, kuma a zo a ce na uku ki zo. Ai wallahi duk mace da ta aure fiye da ɗaya, biyu, to ba ta da hali ne, mugun hali ke gare ta, don haka ka guje ta. Ko kuma mace da take da history din bin maza, ko ta taɓa bin maza ta daina, ko kuma tana bin su, ko kuma me, kuma ka sani, kuma ka ce za ka yi jihadi. To irin wannan jihadin yanzu baya aje wa'annan matan. Wallahi matan da ba karuwa ma ka aure sun zo suna waya da samarin su na baya, balantana karuwa da ta riga da ta sanya duniya yake ciki. To zaka ja ma kanka bala'i kuwa. Ka je ka aure ta, wallahi ta tada maka da hankali, ta dinga bin mazanta hankalinta kwance, ko kuma mutane su dinga maka kallon ai sun ci sun kare sun barka, sun ba ka saura, babu mutunci, babu kima a cikin lamarin. So don haka in ba wai so kake ka nemi tashi hankali ba, kana kallon wa'annan abubuwan, kana ganin wa'annan alamomin, ku daina bari so yana rufe muku idanu maza. Ku daina bari so yana rufe muku idanu, ku kasa gane zahirin abin da ke faruwa, ko ku ɗauka ma kanku jaraba. Allah ya samu dace. Ko kaga tana sa kaya, tana expensive, tana sa kaya fiye da samayyanka ko samayyar gidansu. Za ga 'yar talaka kullum cikin canza sababbin kaya take yi, sababbin takalma, sababbin gilalluka, ba ta zama, ba ta waye waye. To my brother, rabu da ita. Wannan abun kai ba sai an gaya maka ba, akwai waɗanda suke kulawa da ita. Yawwa, akwai wanda suke kulawa da ita. Sai kuma na gaba, sai waɗanda suke son
Yin rayuwa fake life, yani yin rayuwan da in dora ma kansu, kai kansu inda Allah bai kai su ba. Za su iya yin komai saboda me? Su kai kansu inda Allah bai kai su ba, ko kuma su dinga dora maka kawainiyan da kai ya yi ƙarfin ka, su dinga bilin ɗinka, su dinga ba ta da godiyan Allah, ba ta da iya wannan godiyan Allah, wannan abin za ta cewa wanda abin da take da shi ya ishe ta, ko kuma ɗan kaɗan ɗin take samu zai iya wannan ɗinta. To ma na rabu da ita, don irin wannan ka aure ta ka shiga uku, ka lalace. Don haka maza to.